Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincinsa su kara tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har izuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Al'ajabi, littafi na uku. Littafin da kuka saurara daga bakin Ɗan Salma yau dai Ɗan Salman naku ya zo muku da ci gabansa. To masu saurare, a littafi na biyu, idan ba ku manta da inda muka tsaya ba, mun tsaya ne a daidai inda baka isa ka sa na karaya ba. Yau so nake ka faɗa min ranar da aka haife ni da watan da shekarar, kai jumla ka faɗa min shekaru na nawa da wata nawa kuma da kwana nawa. Na yi karatu a ƙasar waje, ka faɗa min wace ƙasa ce kuma wace university. Na kumbura baki sanda na kai ƙarshen maganar cikin gadara da takamar cewa na gama da shi. Ya kura min ido kamar bai san ni ba. Na kalle shi na ce, ya dai ka kasa cewa komai, ko dai ka karaya ne? Ya yi murmushi ya ce, gaskiyarki da kika ce ko aljani ya yi kaɗan ya amsa tambayar ki ta yau. A daidai inda muka dakata kenan, to ku ci gaba da bibiyan Ɗan Salma a cikin littafi na uku don jin yadda za ta kasance. Nake cewa mu je zuwa. Saboda shi ma bai san gaibu ba. Amma ina so ki sani soyayya ba karya ba ce, don haka duk abin da na ji a jikina game da ke to gaske ne. Zuciyata ba ta taɓa gaya min karya a kanki, ba don haka zan jarraba idan har son gaskiya nake miki. Na tabbata Allah zai bani nasara. Ya taka kaɗan gaba da inda yake ya ce, irinku rayuwarku na tafiya ne a cikin tsari ba a hargitse ba, don haka ina da tabbacin idan na ci an sa ki a firamare shekarunki 6, sa'an nan kika samu shekaru 6 a ita firamare ɗin. Kin shiga secondary kina da shekaru 12, kika gama secondary da shekaru 18, kika wuce university kika yi karatu na shekara 3. Idan aka haɗa shekarun nan a jumla, shekarunki 21 kenan. Yanzu to fa tun daga nan idanuna suka zaro waje saboda al'ajabi. Ya kara gyara tsayuwarsa ya ce, idan har jikina daidai yake bani, an haife ki watan 1 kwana 6, shekara ta 1994. Kuma kin yi karatu a Oxford University ta ƙasar England domin ita ce burin duk wani ɗan gata irinki. Ham, ni fa tun kafin ma ya kai ƙarshen zancen nasa ban san sanda duk abin da yake hannuna ya suɓuce ba. Na ja da baya a ɗan tsorace, idan har Faruk ba aljani ba ne to yana harka da aljanu. Kallo ɗaya ya yi min ya tabbatar ya amsa daidai. Ya tako inda nake tare da durƙusawa ya tattaro kayana da suka zube kasa. Ya miƙe muka fuskanci juna ya ce, kar ki yi al'ajabi ko mamakin abin da ya faru, a maimakon haka ki yarda Allah ke son tarayyar mu. Na san kina so na tuntuni dan na daɗe da gani a idanuwanki, amma kina dannewa saboda wani abinki na daban. Kuma ki sani zuciya ba a yaudarar ta akan soyayya. Yau dai wasa ya kare, za mu yi soyayya a bar kaunata in dai da tsawon rai. Na karɓi laptop ɗina da littattafaina har ma da wayata da ya miƙo min, ya ja da baya ya ce, yes, ki shirya, daga yau an fara. I love you. Ya juya zuwa ga abokansa da ke can gefe nesa sosai da inda nake. Na bi shi da kallo. Kawai na kwantar da kaina a jikin bishiyar da nake. Wani murmushi ya kubce min. Allah ya sani ina so na yi kauce-kauce ne kawai irin nawa, yau kuma karya ta kare. Na ɗan daɗe ina ci gaba da tsayuwa a wurin har zuwa sanda lokacin shiga class ya yi. Ko break yau ban fito ba. Sai da aka tashi na samu na ja Mufida, ba mu ɓata lokaci ba muka tafi kai tsaye gida muka nufa bayan da muka sauke Mufida a gidansu. Isowa ta ke da wuya da yake da yunwa na dawo kai tsaye kicin na wuce, na zubo abinci na ci, na yi sallan azahar, sannan na jawo laptop ɗina na shiga aiki na. Zaune nake bisa.
Limtsatsiyar kujerar falon namu, na tankwashe kafafuna, laptop ɗin na ajiye shi bisa cinyoyina. Gaba ɗaya hankalina ya tafi ga laptop ɗin, sai shiga da fita nake a cikin laptop ɗin. Talabishin da ke yi ma kashe ta na yi saboda karar ta dame ni. Tun da na fara baka kautawa sai na ji an kira sallar la'asar, sannan na rufe, na sauko tare da shimfiɗa darduma, na jawo katon hijabi ɗina da na tanada musamman don yin sallah na sa. Idarwa ta ke da wuya Momi ta fito falon, ta zarce zuwa kujera ta zauna, ta danna remote ɗin da ke riƙe a hannunta. Tafkekiyar TV ɗin da ke manne a jikin bango ta dawo ta ci gaba da yi. Gamawa ta ke da wuya na miƙe na koma kan kujera na zauna, na jawo laptop ɗina na buɗe ta. Momi ta ce, "Aikin kenan, ba kya gajiya, ba kya ɗaga kafa." Na ɗan yi dariya na ce, "Momi, ai kwamfuta ta yi." Don Allah Momi, ɗan rage karar TV. TV nan tana takura min." Momi ta ce, "Don kina wannan shiriritar sai na bar jin abu mai muhimmanci irin wanda nake kallo yanzu?" Na ɗan kumbura baki na ce, "Momi, shiririta kuma?" "Eh, an faɗa shiririta. Aini wannan makarantar taki da ita da shirme duk ɗaya ne a wurina." Na ɗan haɗe rai na ce, "Ai ko Momi, ba shirme ba ce, don karatun kwamfuta na ɗaya daga cikin mafi tsada a duniya, kuma wallahi yadda nake jin daɗin makarantar nan, ko Oxford ban ji daɗinta haka ba." Momi ta kau da kai ta ce, "Karyar banza, yanzu dai ki tashi ki je banki ki ciro min kuɗi, zan yi baki gobe, ba kuɗi a hannuna, kin san dadinki sai jibi zai dawo." Na ɗan kalli hannun, na cilla hannuna na ce, "Kai Momi, ina gani aiki nake yi kuma fa." Ta katse ni tana kallo na ta ce, "Oh, ok, ba za ki je ba kenan." Na mayar da kaina ga laptop ɗin da ke gabana na ce, "Zan je." "To ki tashi maza ki tafi, kin ga yamma na yi." Na rufe laptop ɗina na nufi ɗaki na, kai tsaye bedroom na shiga, na yi sabon wanka, na wuce ma'ajiyar kayana na saka waɗanda suka dace da ni. A yanzu na dawo ga tafkeken madubi na, na zauna kujerar da ke fuskantarsa. Zagaye ne da kayan kwalliya ne bila adadin kala-kala. Bayan da na gama shiryawa na kalli kaina. Ban san sanda wani murmushi ya suɓuce min ba. Wato, ba karya, ni ba ni kaina mafi kololuwa fagen kyau. Ba ma kyau kawai ba, komai nawa daban ne, domin abin da ke sa wasu muni ni kuma kyau yake kara min. Bare kuma na sa abu mai kyau, na zama kwatankwacin zara a cikin taurari. Ga su da yawa, amma da ka ɗaga kai ni za ka fara gani. Na fito izuwa harabar kasaitaccen gidan namu. Ina takun isa takama da gadara. Direba ya taso da gudu tare da cewa, "Ranki ya daɗe, ina zuwa haka?" Na harare shi na ce, "Ba ruwanka da inda zan je. Ba ni makullin wancan motar." Na yi nuni da CRV ɗin da ke nesa kaɗan da ni. A tsorace ya miko min tare da cewa, amma na yi saurin katse shi da tsawa. Na ce, "Yau ni zan tuka kaina inda nake son zuwa. Ka koma ku ci gaba da zaman munafurcinku." Na warci mukullin daga hannunsa, na shige motar, na juya da ita, na fice na bi titin da zai sada ni da inda zan je. Tafiyar mintuna 15 na yi na iso katafaren bankin, na yi fakin motata a inda aka tanada, na wuce cikin bankin. Al'adata duk sanda na zo kai tsaye wajen manaja nake wucewa ya tura a ciro min abin da nake so in juya na fito, saboda asalinsa yaron dadina ne. Zuwa na ofis ɗin nasa daidai inda ya saba zama. Na yi turus don yau wanda nake tsammani ba zama na yi turus don ba wanda nake tsammani ba ne. Abin da ya fi kenan ba wanda ke zaunen, tun daga zamansa, dress ɗinsa da komai nasa ma na san kowaye. Na tsaya a kansa na ce, "A ya haka kuma ɗalibi a wani guri, ma'aikaci a wani guri. Faruk ya ɗago kai, ko da ganin ni ce sai ya saki fara'a, ya gyara zama ya ce, "Kina mamaki ne?" Na gyara na gyaɗa kai daidai sanda na zauna a kujerar da ke fuskantarsa. Na ce, "Yes, dole da mamaki mana, ko dai Faruk ɗin ‘yan biyu ne bayan wanda na sani?" Ya yi dariya ya ce, "Ni ne dai wanda kika sani, don ba sunana Usaini ba bare ki ce Hassan ɗina kika gani. Dama kina zuwa nan ne?" Ba tare da na dube shi ba na ce, "Shi ya sa ma nake mamakin ganinka, don ban taɓa ganinka a nan ba sai yau." Eh wallahi, eh gaskiya ba za ki ganni ba saboda ba a nan ɓangaren nake ba. Yau ne kawai na dawo nan as temporary time kafin mai kujerar ya dawo ya karɓi wurinsa. Ya ɗago idonsa ya ce, "Cire kuɗi, turawa ko kuwa kawai yawon shaƙatawa?" Na ɗan yi dariya na ce, "A haba, yawon shaƙatawa a banki kuma? Ba ma dai za ka ji abin da ya kawo ni ba." "Me yasa?" Ya tambaye ni yana dubana. Na ce, "Saboda ba wajenka aka turo ni ba, wanda aka turo ni wajensa baya nan. Kaga kuwa a matsayina na 'yar aiki, na 'yar aika, dole na koma na faɗa idan an ce na dawo wajenka na dawo." Ya yi murmushi ya ce, "Ni ma zan yi farin ciki ki koma ɗin, tunda na tabbatar idan aka tambaye ki wa kika tarar, za ki ce masoyinki Faruk kika gani a wajen. Kin ga ko ta nan na fara samun shiga a wajen momi da dadinki." Na zaro cak a jakata da biro na ɗora a teburin da ke gabana na fara rubutawa. Na ce, "Ta yaya kake tsammanin zan faɗi haka? Saboda na san ba za ki taɓa yin karya ba." Na tura masa cek ɗin. Bayan da na gama rubutawa, ya kira wani jami'in banki ya umarce shi da ya je ya ciro min kuɗin. Muka ci gaba da hira cikin nishaɗi. Na dube shi na ce, "Lallai bayan ƙoƙari ma har da ɗaukan dala ba gamo kake yi. Aiki irin banki, karatu irin na kwamfuta, ba hutu kenan." Ya kwantar da kansa jikin kujerar da yake kai ya ce, "Aikin ne ya jawo haka. Amin, aikin ne ya jawo karatun, kuma duk tare suke tafiya. Ba sa shiga lokacin hutu ba. Muna da rauni ta ɓangaren masu ilimin kwamfuta, shine dalilin da yasa aka tura ni na karo sani a kanta don ci gaban wannan bankin. Kin ji dalili." Na bi shi da kallo na ce, "Yanzu na gano dalilin da ya sa ba na ganin ka in na zo. Wato dai kai ɗan lele ne a bankin nan." Ya ɗaga kai ya ce, "Of course, kamar yadda na zama ɗan lelen zuciyar Humaira." Na yi saurin girgiza kai na ce, "Waye ya gaya maka? Baka samu wannan damar ba, ba kuma za ka taɓa samu ba har abada, saboda ni zuciyata Faruk ne kawai a cikinta, kuma daga shi na rufe wa wanda zan sake ba wa dama ya shiga, bare ma har ya yi tasiri." Ya ɗan lumshe ido ya ɗaga kai ya ce, "Faruk na godiya haɗe da alkawarin riƙe amana, ba ta shekaru kawai ba, ta har abada." Na jinjina kai na ce, "A wasu lokutan alkawari na da saukin ɗauka, amma saukewa na da matuƙar wahala." Ya gyara zama ya ce, "Ina da tabbacin duk nauyin alkawari, matuƙar ke na ɗaukar wa shi, to zan sauke, saboda ni akan soyayya ni kaina mamakin kaina nake yi." Na bi shi da kallo kawai, ni ma na daɗe da yarda yana da zafin soyayya. Jim kaɗan jami'in nan ya dawo ya ɗora leda bisa teburin da ke gabanmu tare da cewa, "Sis, ga su an ciro." "Ok, thank you. Koma bakin aikinka." Ya turo min su ya ce, "An cika aiki." Na kau da kai na ce, "Ok, a taƙaice dai korata kake ko?" Ya girgiza kai ya ce, "Me zai sa na kore ki? Alhalin ke ce fitilar da ke haskawa zuciyata hanyar da ya kamata ta bi. Gani dai kawai na yi kin sami abin da ya kawo ki ne." Na juyar da kujerar da nake kai zuwa gefe na ce, "Amma ban gaji da kallon Faruk ba." Ya yi murmushi ya ce, "Shi ma bai gaji da ganin ki ba. Sai dai idan kuka kwantar da hankalinku, wannan rabuwar Ta wucin gadi ce, domin za ku haɗu a rayuwa ta har abada. Na saki murmushi kawai. Ya yi saurin motsawa gaban kujerarsa ya ce, "Yauwa, ni kuwa na tambaye, yauwa, ni kuwa na manta ban karɓi lambar sarauniyar tawa ba." Na ɗago wayar da ke hannuna kaina na Yauwa, ni kuwa na manta ban karɓi lambar sarauniyar tawa ba. Na ɗago wayar da ke hannuna, kaina na kanta. Na ce, "Ai da farko na zaci ita ma za ka canka ne, tun da shi ya fi komai sauƙi a wajenka." Ya ce, "Eh, dan dai kawai idan kika bani da kanki za ta fi martaba ne a idona, amma da sai dai kawai ki ji kira." Na tura wayar zuwa gabansa na ce, "Ai ko ifiritu ba yadda zai yi ya canki lambar nan daidai." Yayi dariya kawai ya turo min wayoyi biyu. Na ɗauki tashi lambar, na miƙe tare da tsakiyarsa na fito daga bankin. Na dube shi na ce, "Ka ga mai girman manaja, ni fa ban ce ka yi min rakiya ba." Ya yi murmushi ya ce, "Bai dace ba a ce sarauniya kamar ki tana tafiya babu dogari ko ɗaya a gefenta." Na girgiza kai na ce, "A yanzu ai ba sarauniya da dogari ba ne ke tafiya, sarki da sarauniya ne." Murmushi ya faɗaɗa a fuskar mu har zuwa sanda muka karasa jikin motata. Ya buɗe ƙofar gaba tare da ɗora hannunsa a goshinsa cikin salo na sarawa tamkar wani soja ya ce, "Shiga da lafiya, tauraruwar taurari." Na yi murmushi kawai na shiga na zauna. Ya mayar da ƙofar ya rufe, da yake glass ɗin a sauke. Dafe ƙofar da hannunsa biyu ya ce, "Murmushinki ya dace da fuskarki, kwatankwacin yadda ni da ke muka dace da juna. Sai mun haɗu next time, farin ciki na." Ya juya ya koma cikin bankin. Na bi shi da kallo. Murmushi na tashi a fuskata har sanda na daina ganin shi. A hankali na ɗaga glass ɗin motar tare da takata na nufi gida. Wannan shine tarihin asalin fara soyayya ta da Faruk. Wannan kenan, masu saurare, kada ku manta littafin da kuke saurara daga bakin naku ɗan Salma. Littafi mai suna Al'ajabi, littafi na uku, nake cewa mu je zuwa. Kada ku manta fa, Ahmad ne ke karanta labarin Humaira. To mu je zuwa, koya za ta kasance. Kun ji dai takaitaccen labarin fara soyayyarsu da Faruk. A cikin jakar tata gashi ya duba ya kalla. To mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Daga ranar ne kwance a tashi alakar mu na kara ƙarfi har ta kai soyayyar mu mai ƙarfi ta shiga, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu da ni da Faruk, wadda ta fi gaban a kwatanta, har ta kai mun zama aban misali, domin ba wai tsakaninmu kawai ba, kowa ya san alakar mu da kuma ƙarfin soyayyar mu, musamman a makarantarmu, wadda kowa ya yi mamakin ganinmu tare rana tsaka muna soyayyar tamkar ba ni ba. Daga nan ne kuma na zama ta mutane, muka fara kulla abota da mutane daban-daban. Tasilar Faruk, ban taɓa jin son wani bil'adama a duniya kamar Faruk ba, kuma ban zaci zan tsinci kaina a hakan ba. Ta kai ga bana iya yi masa musu a duk abin da ya faɗa, bana ganin rashin daidai ɗinsa a duk abin da ya yi. Sa'a ɗaya da na yi da shi ma yana matuƙar sona, domin idan son da yake min bai fi nawa ba, to nawa ba zai fi nasa ba. Kasantuwar kusanci da ƙarfin soyayyarmu ya sa har aka fara kiranmu da sunaye daban-daban, wasu su ce Laila da Majnun, wasu su ce Romeo and Juliet da dai sauransu. Faruk ya kasance haifaffen garin Kano kamar ni, cikakken sunansa Umar Faruk Ahmad. Ya yi primary, secondary da university duk a garin Kano. Ya karanci irin abin da na karanta, Mathematics Economic a BUK. Labarin rayuwarsa da ya bani wanda na fi tausaya masa shine kasancewarsa maraya. Ya rasa mahaifinsa tun yana ƙarami.
Hatsarin mota. Ya taso ne a hannun kishiyar mahaifiyarsa mai suna Hajiya Amina. Yana yawan ambaton sunanta a koda yaushe, domin a cewarsa ita ce gatansa a duniya, ita ta zame masa uwa da uba, ta riƙe shi tamkar ɗan da ta haifa a cikinta. Har izuwa yanzu ni kaina na yaba da halayyarta da kirkinta. Ranar farko da Faruk ya kai ni gidansu muka gaisa da ita, ba shakka ya yi sa'ar samunta a matsayin wacce ta riƙe shi har izuwa girmansa. A duk ma'aikatan gidanmu ba wanda bai san Faruk ba, domin sai da ta kai idan direba ya kai ni makaranta, Faruk ne ke dawowa da ni a motarsa sannan ya wuce. Kai har ta da momi ma ta san shi kuma ta yi farin ciki da ganinsa. Ta yaba da shi sosai duk da ban faɗa mata ba, amma ta fahimci abin da ke tsakaninmu. Kwanci a tashi har lokacin gama makarantarmu ya yi. Bayan tsawon lokuta da muka shafe, ranar ƙarshe ta rufe lectures ɗinmu. Bayan mun fito na nemi Faruk ban gan shi ba. Mufida kuwa na can cikin kawaye suna yi irin sallamar nan tasu ta kawaye. Ni ma na yi sallama da iya waɗanda na sani, da yake yunwa nake ji. Kai tsaye restaurant na dosa, domin gani nake kamar ba zan iya kaiwa gida ba. Zama nake da wuya na umarci ɗan matashin saurayin da ke jigilar kawo abinci, na gaya masa abin da nake so ya kawo min. A hankali Faruk ya karaso tare da zama a kujerar da take fuskanta ta. Ya dube ni. Ya dube mai kawo abincin tare da cewa, "Kai, kawo min abincin da sauri." Ta dube shi, na dube shi na ce, "Wani irin a kawo maka abincin, baka ga na riga ka bane?" Ya dube ni ya taɓe baki ya ce, "Ina ruwana ni?" Ya juya gare shi ya ce, "Kai, a je a kawo min, ka taho da juice mai sanyi." Na kara haɗa rai na ce, "Baya yiwuwa wallahi, na riga ka, don haka dole ni za a fara kawowa." Mai kawo abincin ya tsaya kawai ya kasa tafiya, ya dube mu ya ce, "To ai ni na rasa yadda zan yi da ku, ai duk kun ruɗe, kun ruɗa ni. Please ɗaya ya hakura a fara kawo wa ɗaya mana." Faruk ya ce, "Kai, manta da ita da Allah, je ka kawo mana." Na kau da kai na ce, "A manta da kai ko a manta da ni? A manta da ni ko a manta da kai?" Ya kalle ni ya ɓata rai ya ce, "Kar ki ce za ki raina ni, kar ki ce za ki raina ni, kar ki ce za ki raina ni fa, dan bana wasa da yarinya, ranki zai ɓaci yanzu." Na zabga masa harara na ce, "Sai dai naka ya ɓaci wallahi." Ya haɗe rai tare da miƙewa ya nuna ni da yatsa ya ce, "Ke." Na miƙe ni ma na nuna shi na ce, "Kai." Muka ɗan dubi juna na tsawon lokaci. Jimawa kaɗan muka kyalkyale da dariya ya ce, "Gaskiya kin iya fa, sai ka ce gaske." Na zarce da dariya na ce, "Na iya ko ka iya gaskiya? Da dai actor ne kai, da ko zaka kwashi 'yan kallo. Kai, dama ba faɗan gaske kuke ba?" Mai kawo abincin ya faɗa cikin al'ajabi. Faruk ya ce, "Kai dai je ka kawo mana abinci don saurayinta, don sarauniyar tawa yunwa take ji." Har aka kawo mana abincin, hira muke kafin mu gama mu tashi. Daga ranar muka yi sallama da makarantar domin mun kammala ta, sai dai ko ni da Faruk kullum sai mun yi waya ta WhatsApp lokaci ko mu kasance muna hira ta WhatsApp, wataran kuma har gidanmu yake zuwa. Haka muka ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi. Kafin ƙalubale ya biyo bayan soyayyarmu, wanda ya yi sanadiyyar zubar hawaye na har abada. Wannan wani ƙalubale ne? Hey masu saurare, ku faɗa min ko na faɗa muku. To ni ɗin ne dai aka ce zan faɗa. To mu je zuwa don na faɗa muku wani ƙalubale ne, don ni ma yanzu ban sani ba, sai mun shige ciki za mu ji wani ƙalubale ne. Kafin fa wai wani ƙalubale ya fuskance su. To wani ƙalubale zai fuskanci soyayyar su? Bari dai na bar ku a nan haka, kar ku ce na cika ku da surutu, bari mu cige cikin labarin kai tsaye. Bayan wata 2 da kammala makarantarmu, ranar wata Juma'a da ba zan manta ba, tun misalin ƙarfe 4:30 da na kwanta a ɗakina. Gida kaina bisa lallausar katifar gadona, sanyin AC na ratsa ni ta ko'ina daga Na'urorin sanyaya ɗakin. Fuska ta fresh, ba wani abu da ke damuwa na. Da muna musayar sakonnin soyayya kawai muke yi ni da Faruk. Murmushi ne kawai ke tashi daga fuskata, a wasu lokutan ma na yi dariya har da sambatuna ni kaɗai. Faruk na da barkwanci sosai, abu ne mawuyaci ku yi magana ta mintuna da shi bai saka ka dariya ba. Tunda muka fara hirar ba wanda ya gaji a cikinmu, sai da aka kira sallar magariba sa'an nan muka yi sallama, a hakan ma ba a san ranmu ba. Na tashi na yo alwala na fito falo, momi na zaune har ta idar da tata sallar. Na jawo darduma nima, kiran sunana da ta yi ya sa na ɗago kai. Ta ce, "Wai lafiya na jiki kina sambatu har da dariya ke kaɗai?" Na ɗanyi kasa da kaina na ce, "Sambatu kuma? A momi, da Faruk muke hira." Na kai ƙarshen maganar a kunyace, ta ɗan harare ni cikin murmushi ta ce, "Oke, hira ce ta yi daɗi ko?" Na ɗan yi dariya kawai na tayar da sallah ta. Bayan na idar bai fi da mintuna 5 ba Dadi ya shigo da sallamarsa, duk muka amsa masa. Zamansa ke da wuya muka zarce da hira cikin nishaɗi da walwala. Zuwa can Dadi ya kwantar da kansa bisa kujerar da yake kai, ya dube ni sosai, ya yi murmushi ya ce, "My daughter, yanzu ne lokaci ya yi da ya kamata a ce kin samu mijin aure, domin mutane sun daɗe suna cece kuce a kanki, amma na toshe kunnuwana. Alhamdulillah, kin samu duk kulawa daga gare mu da kuma gata. Lokaci kuma yayi da dole mu ma za mu aurar da ke, domin ke mace ce, babu wani gata ta ƙarshe da ya rage mu yi miki kamar aure." Momi ta yi murmushi ta dube ni ta ce, "Gaskiya ne, musamman da yake ta kai munzalin da ba abin da ya rage mata sai aure. Kwanci a tashi kenan, ba wuya yau Dadi da kansa na zancen ya aurar da ni." A raina sai na ji wani daɗi, domin damar da nake jira kenan ga ta ta zo, burina na daf da cika. Dadi ya gyara zama ya ce, Akwai babban abokina kuma aminina wadda tsohon shugaban ƙasar nan ne, to yana da ɗansa mai suna Tijjani. Ban san a inda ya ganki ba, to dai ya sa uban ya faɗa min wai yana son ki, kuma har ma mun tsayar da rana gobe zai zo ku tattauna, ko Allah zai sa ku fahimci juna. Kirjina ya buga da ƙarfi, na ɗago kai na dubi Dadi kawai, na ma kasa cewa komai har ya tashi zuwa ɗakinsa. Na koma kan kujera na zauna, na taɓe baki na ce, "Momi, me yasa ba za ki gaya masa ba?" "In gaya masa me?" ta tambaya tana dubana. Na ce, "Amma kuma kin san ni ina da wanda nake so, ta yaya?" Ta harare ni ta ce, "Rufa mana baki mara kunya. Ke ki tashi ki je ki faɗa masa mana. Ko ni kin taɓa faɗa min kina da wanda kike so ne?" Na kara mirgina kai na ce, "Amma dai na san kin gane ai, don Allah ki faɗa masa kin ji." Momi ta mike ta ce, "Ke ni fa a wannan harkar taku ba ruwana, kin ji?" Ta wuce ta bar falon, na bi ta da kallo kawai, na zamar da kaina na kwantar bisa kujerar da nake kai. To ma wai meye zai sa na dami kaina? Na san dai Dadi ba yadda za a yayi min auren dole. Na ɗauko tantamiyar wayata kirar BlackBerry, zuwa can na ɗauka wayar daga idona na abin da Dadi ya faɗa ya dawo min. Na yi ‘yar gajeriyar dariya, ham tab, wai ɗan tsohon shugaban ƙasa. To ai ni ko ɗan shugaban ƙasa ne mai ci yanzu bai ishe ni kallo ba. Na lalubi lambar Faruk muka ɗora daga inda muka tsaya. Washe gari tun misalin ƙarfe 11:30 na safe, jerin gonon motocin alfarma har kusan guda 10 suka shigo harabar gidanmu. Kowace na takewa ‘yar uwarta baya. A daidai lokacin ina can sashin saman bene, saboda inda na saba hawa kenan duk sanda nake buƙatar kaɗaici a gidan namu. Na buɗe labulen tagar ɗakin da nake ciki, na hangi Fitowar wanda na tabbatar shine Tijjanin, sai wani shan kamshi yake yana hura hanci. Cabinets na take masa baya. Ban san sanda na zabga masa harara ba tun daga nan inda nake, alamar fara jin haushin da tsanar tun alamar jin haushinsa da tsanarsa tun yanzu kenan. Na mayar da labulen na koma kan katafaren gadon da ke madaidaicin ɗakin na kwanta. Allah Allah nake kawai bacci ya ɗauke ni. Jin kaɗan wata 'yar aikin gidanmu ta dawo zuwa inda nake. Ta karaso tare da cewa, "Ranki ya daɗe, Momi ce ta ce a gaya miki bakonki ya zo." Ji na yi kamar na buge ta don haushi, inda a da ne da ta sha tsawa da faɗa, in ta yi wasa ma har da mari, amma da yake yanzu na canza daga kwance na ce, "Salame, ƙyale ni kin ji, je ki ce mata kawai bacci nake." Ba wata gardama ta juya, ni ko na jawo filo tare da gyara kwanciya ta. A raina na ce, in dai ni ce ya haɗa kansa da wahala, ko tunanin na fito ma ba na yi. Sai bayan akalla mintuna 30, dan ni har na fara bacci ma, na ji Momi na kiran sunana. Na ɗago kai na dube ta a jikin ƙofar ɗakinta tsaye, tana tsaye hannunta a ƙugunta ta haɗa rai. Zuwa can ta ce, "Baki san Tijjani ya zo fiye da mintuna 30 yana jiran ki ba, ko ban aiko a faɗa miki ba? Wato saboda wulakanci shine kika kin san da zuwansa kika yi kwanciyar ki ko? To ki tashi maza ki sauka kasa, yana falo ke yake jira." "Momi, ni fa za ki fito ko ba za ki fito ba?" Ta katse ni tare da tsare ni da ido. Dole ta sa na miƙe na sauko daga kan gadon na wuce ta gabanta kai tsaye ɗaki na na dosa. Maimakon na yi wata kwalliyar kirki, sai na ɗauko katon hijabi na wadda mafi yawa sai yanzu sai zan yi sallah nake sa shi, na sa har jan kasa yake. Ina ma ina da niqab, wallahi sai na saka. Haka dai na fito falon, fuskata ba wani annuri, na yi kicin kicin. Shi kuwa yana gani na sai ya wani buɗe baki wai murmushi yake yi. Lalle fa, wato baki san ma murmushin ba ne, kawai dai wai murmushi yake yi. Kai, mu dai je zuwa a cikin littafin Al'ajabi, littafi na uku, na daga bakin naku Dan Salma. Na ce mu je zuwa. Ya ce, "Sanninki da fitowa uwar kyawawa, ai an ce min kina shiryawa, ni na ce a barki ki gama." A nutse na girgiza kai na ce, "Ba wani shiri nake yi ba, kawai yanzu na yi niyyar fitowa ne." Ya ɗan daga kai tare da cewa, "Hakan ma ya burge ni. A kamar yadda na san an gaya miki, sunana Tijjani, na zo ne domin na sanar da ke irin san da nake miki. Ina fatan za ki karɓi soyayya ta hannu bibbiyu." "Ham, soyayya?" Na faɗa tare da dubansa sosai na ce, "Kaga Malam Tijjani, ba wani ɓoye-ɓoye ko ɓata lokaci da za mu tsaya yi wa juna. In dai dan wannan ne to ba za ka taɓa samu ba. Na gode da zumunci a matsayinka na ɗan aminin mahaifina. Ka tashi ka tafi kawai." Na kai ƙarshen maganar tare da kau da kai. Da alama ya yi matuƙar mamakin maganar, ya bi ni da kallo kawai. Zuwa can ya ce, "A Humaira, ni kuma sai nake ganin duk duniya idan ta fuskar dace ne, in dai ta fuskar dace ne, na fi kowa dacewa da ke." Na ɗan saki murmushin rainin hankali na ce, A hakan?" "Of course," ya faɗa tare da ɗorawa, "Idan kika duba dukkanmu ‘ya'yan masu hali ne. Mahaifina tsohon shugaban ƙasa ne, kuma yanzu haka yana wakiltar ƙasar nan a zaman koli na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ke kuma mahaifinki shahararren ɗan kasuwa ne a duk faɗin Afirka. Kin ga kuwa ko ta nan mun dace da juna." Na ɗan jinjina kai na ce, "Ok, dama sabida dukiya za mu so junanmu kenan, daga ranar da dukiyar ta kare mun rabu kenan?" Na rufawa tambayar baya da hararsa. Abin ya kular da shi sosai, ya ɗago kai sosai ya ce, "Ya kamata ki sani ni fa babban mutum ne a ƙasar nan mai ɗimbin dukiya, ya zama dole ki girmama ni." "Dukiya?" Na tambaye shi tare da ɗorawa da cewa, "Da motoci 10 ka shigo nan a matsayinka na ma Amin, da motoci 10 ka shigo nan a matsayinka ma na ɗan wanda dukiyar al'umma ya riƙe. Idan ka fita Ka tambaya ina ma'ajiyar motocin gidanmu yake, a baka makullin ma'ajiyar wajen. Ka ɗebi motoci ko da fiye da 100 ne idan kana so, waɗanda da zunzurutun kuɗin halak ma aka siye su. Idanuwansa suka zaro waje ya ce, "Kina nufin mahaifina ɓarawo ne?" Na kara gyara zama na ce, "Maganar mutunci kuwa babu inda aka wanko kafa aka taho barar abin da ba a samu ba saboda alfarmar ba za ta samar da shi ba, gashi kuma kuɗi baya iya siyar shi, wato soyayyar Humaira." Ya ɗan yi shiru jim kaɗan ya ce, "Ya kamata mu yi magana ta fahimta, please kar ki manta daga nesa na taho domin ki." Nesa? Sai ka koma ka faɗa wa nesa da ‘yan nesa abin da ka je nema baka samu ba. Na miƙe na ɗora da cewa, ɓata lokacin ya isa haka, zan shiga daga ciki. Ya ɗan marairaice ya ce, "Bai kamata ki yi min haka ba, ya kamata ki bani dogon lokaci mu yi magana ko don kasancewar na yo doguwar tafiya." Na juyo tare da cewa, "Yanzu ma ai ba korarka na yi ba. Ga TV nan, ka yi kallon ka san ranka, amma idan ka gama kar ka kashe, can an jima zan kalli wani program." Na wuce kai tsaye na doshi ɗaki na, kamma na bar falon shi ma ransa a ɓace ya miƙe ya fice. Na juyo na kyalkyale da dariya. Kora da kalamai kenan. Na tabbatar ba zai taɓa yin marmarin dawowa ba, dama ba son gaskiya ya kawo shi ba. Kalar shi ma ta fi kama da ta munafukai don duk abin da yake faɗa babu alamun har a zuciya haka yake. Na wuce ɗaki na ban kara komawa ta kansa ba. Misalin ƙarfe 8 na dare ina zaune bisa darduma ta bayan na idar da sallar isha'i, kwala min kiran da na ji ana yi kuma ya sa na saurara da kyau. Bisa mamaki daɗi ne, abin da bai taɓa faruwa ba kenan sai yau. Na jefar da duman kan gado na tara da nufan falo. Dadi na tsaye cikin fusata ya haɗa hannayensa biyu ta baya. Na zauna tare da cewa, "Daɗi, barka da dawo." Tun kafin na karasa ya katse ni da cewa, "Menene dalilin da mutumin zai taso tun daga Katsina domin ki? Kuma na gaya miki matsayinsa da kuma kowaye shi, amma maimakon ki karrama shi sai ma ki wulaƙanta shi. Da me kika fi shi? An jima ba kya son sa, to ki mutunta shi mana. Idan na zo sai ki faɗa min bai yi miki ba, in san yadda zan sanarwa mahaifinsa, amma sai ki bi shi da bakaken maganganu. Shekarunmu 40 da mahaifinsa, ke baki isa ki shiga tsakaninmu ba." Na ɗan ja da baya a kujerar da nake zaune na ce, "Ka yi haƙuri daɗi idan hakan ya ɓata maka rai. Gaskiya ba na son shi, ni ina da wanda nake so, kuma shi ma ai da laifinsa, don me zai yi?" Tsawa daɗi ya yi min a karon farko a rayuwata da faɗin, "Ki rufa min baki, ki shirya, Tijjani ne mijinki, nan ba da daɗewa ba za a saka ranar aurenku." Saboda girgiza ban san sanda na miƙe tsaye ba. Kaina ya yi wata juyawa sau ɗaya na maimaita abin da daɗi ya faɗa. "Tijjani ne mijina." Kwarai daɗi ya faɗa. Na ce, ko da hakan na nufin bakin ciki na. Amin. "Tijjani ne mijina." Kwarai daɗi ya faɗa. Na ce, ko da hakan na nufin bakin ciki, wato na tabbata a cikin bakin ciki na har abada. Dadi ya amsa da, ko da hakan na nufin mutuwarki ta tabbata a kabari na har abada. Duk da matsiyaciyar damuwa da ta bayyana a fuskata, idanuna suka fito waje kamar za su faɗo. Ba al'ajabin mugun maganganun kawai nake ba, amma yadda idonsa ya rufe yake zazzaga min ruwan bala'i ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya kara faɗin, da bakinsa yake faɗa min, kin ce masa mummuna, banza, dabba kamar sa, ki faɗa min, ki faɗa mai irin waɗannan maganganu. Kawai ji ne kamar an sare min gwiwowi. Lallai Tijjani munafiki ne lamba ɗaya, abin nasa har da ƙagen sharri kenan. Wasu hawayen takaici irin su Na farko a rayuwata suka gangaro min. Na gyara, na gyaɗa kai, na ce, "Eh, na faɗa masa haka saboda ya cancanci fiye da haka ma, kuma zan kara gaya masa haka duk inda muka haɗu." Cikin shekar kuka na ce, "Daddy, kar ka manta ka bani ilimi mai yawa wadda ya sa na yi wayewar da na fi ƙarfin a yi min auren dole. Ba na son sa, ba na son sa. Ina da wanda nake so kuma shi zan aura. Ba na jin akwai wanda zai hana ni, don addini na ma ya bani dama." Kuka na ya kara fitowa. Na juya zuwa ɗaki na. Ina zuwa a hankali na zauna a gefen gadona, na haɗa kai na da gwiwa, na ci gaba da kukan da nake yi. "Tijjani ne mijinki, ko da hakan na nufin mutuwarki ta tabbata a kabari na har abada." Kalaman da ke kara yawo a cikin zuciyata kenan. Ashe har akwai ranar da Daddy zai faɗa min maganar da za ta sa ni damuwa? Akwai ranar da zai ajiye ɗumbin son da yake yi min a gefe ya faɗa min bakaken maganganu da za su sa ni kuka? Na daɗe a zaune a haka har zuwan sanda na ji an dafa ni. Na yi saurin ɗagowa, muka haɗa ido da Momi. Na kwantar da kaina bisa cinyoyinta. Cikin kuka na ce, "Momi, Daddy ya daina sona. Daddy ya daina sona yanzu." Ta ɗago fuska ta, muka fuskanci juna. Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Ba haka ba ne, ransa ne ya ɓaci, kuma ke ma da laifinki, bai kamata ki yi wa Tijjani haka ba." "Wallahi Momi, abin da ya ce na faɗa masa duk karya yake yi, ban faɗa masa ba." Momi ta bi ni da kallo ta ce, "Amma me yasa kika ce wa daddynki kin faɗa?" Na goge hawaye na ce, "Saboda ya tabbatar bana son Tijjani." Momi ta jinjina kai ta ce, "Yanzu dai ki yi shiru, ki share hawayenki. Daddynki ba wanda yake so a duniya kamar ki. Duk abin da ya faɗa na san ba zai taɓa aiwatar da su ba." Na karasa goge dukkan hawayen da ke idanuna na ce, "Ba lallai ya saurare ni yanzu ba." Momi ta yi murmushi ta ce, "Na fi kowa sanin halinsa, ba shi da wuyar sakkowa duk irin fushin da ya yi. Je ki kin ji." Na bita da kallo kawai. A hankali na mike na doshi ɗakinsa, gwiwata a sanyaye. Zaune na tarar da shi a tsakiyar ɗakin bisa dardumarsa ya idar da sallah. Na karasa inda yake, na zauna a gabansa tare da sunkuyar da kai kasa. Cikin sanyin murya na ce, "Daddy, don Allah ka yi haƙuri. Na san ban kyauta ba kuma na ɓata maka rai." Da na shiru sakamakon ɗaga min hannu da ya yi, ya ce, "Ya isa haka, my daughter. Ko da baki roka ba, ya zama dole na yafe miki kan kuskure ɗaya taki tak, kan kuskure ɗaya tak." "Na gode, na gode, my daddy," na faɗa daidai sanda na yi yunkurin miƙewa. Ya dakatar da ni da cewa, "Wane ne wanda kike so ɗin? Kuma yaushe kuka haɗu? Ya aka yi ban san shi ba kuma?" Na ɗan yi shiru kamar ba zan ce komai ba. Zuwa can na ce, "Sunansa Faruk, a makarantar koyon kwamfuta muka haɗu da shi, kuma har gidan nan yana zuwa, Momi ma ta san shi. Tafiyar da kai na tsawon watanni ne yasa baka san sa ba." Ya kaɗa kai ya ce, "Wajibina ne na baki wanda kike so, amma ki sani mafi girman gatan da zan yi miki a yanzu shine na tabbatar na zaɓa miki miji na gari. Idan har na samu wani matsala game da shi, ba zan amince da shi ba." Na gyaɗa kai tare da cewa, "Insha Allahu za ka same shi duk yadda kake so." "Shikenan, ki ce masa ya zo, ina neman sa." Na amsa da faɗin, "To, sai da safe, my daddy." Kai tsaye na fice daga ɗakin nasa na koma nawa. Har yanzu Momi na zaune, bata tafi ba, bata fita ba. Na zauna gaf da ita, na saki murmushi tare da ɗauko hannunta na haɗa a cikin na ɗauko hannuna na haɗa a cikin nata. Na ce, "Momi, kin san me?" Ta ce, "A'a." "Ya ce in faɗa wa Faruk ya zo, yana neman sa." Ta yi murmushi ta ce, "Humaira, kina son Faruk da yawa fa. Kina bacci ma fa kiran sunansa kike yi." Na ɗan yi dariya na ce, "A haɓa Momi, a bacci kuma?" Ta ce, "Eh, kina baccin ki ta cewa Faruk, Faruk, Faruk." Na kyalkyale da dariya na ce, na kyalkyale da dariya. Momi ta miƙe tare da cewa, "Idan za ki kwanta ki rinka kashe Nan haskensa ya yi yawa. "Okay, good night my mom," na faɗa, ta juya ta fice. Na karasa kwanciya kan gadon sosai, na zaro wayata na manne, na nemi lambar Faruk. Mun daɗe muna hira da shi har sai da dare ya tsala, sannan muka yi sallama da shi bayan na sanar da shi saƙon Daddy. Wannan kenan. Mu je zuwa a cikin littafin Al'ajabi, littafi na uku. Faruk bai zo gidanmu ba sai bayan kwanaki 2. Misalin ƙarfe 5 na yamma Daddy na gida. Lokacin da kaina na fita na yi masa jagora zuwa falo inda Daddy ke zaune bisa kujera. Ya amsa sallamar da muka yi, sai dai daga shigowarmu na lura da wani kallo da na ga Daddy na yi wa Faruk. Anya kuwa? Ya zauna a kasa daga jikin kujeran da ke fuskantar Daddy, ni kuma miƙewa nai na bar falon har na shiga ɗakina. Hankalina ya gaza kwanciya, na dawo da baya don jin hirar da za ta gudana tsakanin Faruk da Daddy na. Daga inda na tsaya ina hangen su tare da jin abin da suke faɗa. Daidai sanda na tsaya Faruk ne ke cewa, to bari mu ji hirar da zai gudana tsakanin sarki da sarkinsa. Cikakken sunana Umar Faruk Jibrin, mahaifina Malam Jibril Dalhatu da mahaifiyata Hajiya Hauwa'u sun rasu tun ina ƙarami. Hakan Daddy ya ce, sunan mahaifinka Malam, sunan mahaifinta Alhaji, bambanci na ɗaya kenan. Mahaifinka sun rasu, nata suna da rai, bambanci na biyu kenan. Ina sauraron ka. Ba tare da wani damuwa ba Faruk ya ce, na sami yin karatu, kurewarta shine digiri ɗina, wacce na yi ta a nan Bayero University. Daddy ya gyara zaman hularsa ya ce, ita kuma masters gare ta a Oxford University, England. Another difference kenan. Faruk dai bai kula ba ya karasa da faɗin, yanzu haka ina aikin banki, na kai matsayin activities director. Daddy ya kwantar da kansa cikin kasaita bisa kujerar da yake kai ya ce, akwai bambanci mai yawa tsakaninka da ‘yata wanda ya wuce a misalta. Ka san ko dambe ake, akwai wanda kallo ɗaya zaka masa ka san ya fi ƙarfinka. Don haka jirin da na ji yana neman ɗiba ta ne ya sa na yi saurin dafe kaina, na bi fuskar masoyina Faruk da kallo kawai, na juya da sauri na shige ɗakina domin kunnuwana ba za su juye jin maganganun da Daddy ke faɗa ba, don na riga na gane inda suka sa gaba. Ina shiga ƙofar na mayar na rufe, na bi jikin ƙofar daga saman har kasa, hawaye suka gangaro min. Wai me Daddy ke nufi ne? Ni ma tambaya na kenan ga masu sauraro. Me Daddy ke nufi? Ku bani amsa mana masu sauraro na. Kuɗi so kuke na dakata muku ne? To ga wata tana harara na. To dai bari na ci gaba. Tunda ba kwa so na dakata muku, to sai ku faɗa min me Daddy ke nufi. Mu dai je zuwa. To mu je zuwa. Wai me Daddy ke nufi ne? Tambayar da na fara yi wa kaina kenan. Tambayoyin suka ci gaba da yawo a zuciyata. Wai me yasa Daddy ke yi min haka ne? Sai yanzu a lokacin da ya kamata ya samar min farin ciki fiye da na koyaushe yake ƙoƙarin daƙile min hakan? Na daɗe a haka. Zantukan na karo da juna a cikin kwakwalwata. Da kyar na rarrafa zuwa kan gadona. Na kwanta kawai idona a buɗe kar, amma tunanin da na tafi yana kama da a ce bacci nake yi. Ni kaina ban san yadda zan kwatanta yanayin da na ji na shiga ba a wannan lokacin. Allah sarki, Faruk kawai nake tunawa wadda ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Hakurinsa kawai ya isa ya sa na kara kaunarsa. Dubi yadda Daddy ke faɗa masa bakaken maganganu, amma ko kaɗan bai Musa ba, sai ma ya zamana kamar kara masa ƙarfin gwiwa yake yi. Ni dai duk ranar ban ma ko da yi sha'awar fitowa daga ɗakina ba. Washe gari kuwa da wani azababben ciwo Azababben ciwon kai na tashi, wanda ina tsammanin ban taɓa yin kamar sa ba. Sai duk da wuyar da yake bani ban damu ba, don ba shi ne a raina ba. Abin da ya dame ni daban. Momi ce ma ta ruɗe ta takura min akan lallai mu tafi asibiti, amma na ki don ni na san meye dalilin ciwon. Can misalin ƙarfe 3 na rana ina kwance, abin duniya ya ishe ni. Ina son na kira Faruk amma na kasa. Ringin da wayata ta ɗauka ya sa na ɗauka kaina, na mika hannu na dawo ta ina mai rintsa ido saboda yadda kaina ke sarawa. "Hmm, ɗan halak," na faɗa a cikin zuciyata sanda na dubi sikirin ɗin wayar na kalli. A hankali na ɗaga tare da kai ta kunne na. Sautin muryarsa ya ratsa cikina. Na kwantar da kaina bisa gadon, na amsa sallamar da faɗin "Wa alaika salam, farin cikin farin wata sha kallo." Na yi saurin zarcewa da faɗin, "Don Allah ya kuka karke da daɗi na jiya?" Ya ɗan yi dariya. "Kina so ki ji na jira ki kusan minti 30 ko ki ɗan rako ni? Na kira wayarki har sau uku baki ɗaga ba, sannan baki yi ƙoƙarin kirana ba a tsawon waɗannan da aka a tsawon lokutan da aka ɗauka aka shafa da faruwar abin." Na ɗan kauda wayar daga kunne na. Dama ajiyan ya kira ni, lallai na shiga wani yanayi da yawa. Na mayar da wayar tare da cewa, "Faruk, ka yi haƙuri da wannan, amma dai don Allah ka faɗa min me aka yi." Ya yi murmushi tare da cewa, "To kin shirya?" Ya yi murmushi tare da cewa, "To kin shirya?" Da sauri har da gyara kaɗa kai, eh. Ya fara zano min hirar tun daga farko. Duk yadda na ji ta haka yake faɗa, sai da ya zo kan gaɓar da nake so na yi saurin miƙewa zaune, duk da karuwar da sarewar da kaina ke yi, amma na jure duk don na ji abin da ban ji ba. Ya karasa daga daidai inda na tsaya. Na tsakaita nan nutsu don na ji me zai ce daga inda na tsaya, me aka kara faɗa. To ma saurare, kunne na ba zai iya sauraron me aka faɗa ba. Me bayan fitan ta ya faɗa wa daɗi? Me daɗi ya faɗa bayan fitar ta? Daga inda ta dakata, me zai ce mata? Gashi fa ya faɗa mata yadda suka yi, yadda ta ji da farko haka ya faɗa mata. Daidai inda ta tsaya nan kuma zai fara faɗa mata abin da daɗi ya faɗa mishi. To murmushi yake, shi ma ya yadda za su rabu ne. To daɗi dai a cikin maganganunsa bai ɗauko kalmar da zai sa a ce za su yi aure ba. Dadi ya ɗauko hanyar raba su kenan ƙarfi da yaji? Yaya za ta kasance? Kuma fa kadda ku manta, Ahmad ne fa yake karanta kundin Humaira. Kuma kada ku manta, a cikin littafin da muke mai suna Al'ajabi, littafi na uku, daga bakin naku ɗan Salma mai koyon karatu. Ko ma ya za ta kasance? Mu haɗu mu haɗe a cikin littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance. Daga naku ɗan Salma mai koyon karatu nake cewa ku huta. Ko dai kafin nan, ga mai son magana da ni ko kuma wani abu ko kuma bani shawara ko dai wani abun na daban, zai iya tuntuɓar lambar wayata kamar haka: 070 37 50 70 41. To ko dai na faɗa muku yaya ne ma, to bari in faɗa muku: 070 37 50 70 41. Wannan kenan namban na kuɗan Salma mai koyon karatu kenan. Nake cewa ku huta lafiya, sai mun haɗu da ku a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na huɗu. Daga naku nake cewa ku huta lafiya.